Mutane da yawa zaka ga a social media ɗin akan ce mun ai ba ma girma na ba ne in magana, ƙyale. Ina ruwana, kowa yayi abin da yake so. To amma me amfanin zamana a ciki in har zan ga al'ummata an yi amfani da wani abu, an yi abin da ake kira misinformation? Shi fake news ko labaran ƙarya zai iya sakawa, zai iya kawo fitina a cikin al'umma. Zai iya sa wani ya rasa ransa ko lafiyarsa kamar su Twitter. Su ai duk shekarunka za a ɗaga ma yatsa ne. To akwai inda akwai ɗan mutunci kamar irin su Facebook. To amma nan ɗin ma yanzu yanzu nan mutum zai ce ai ko yau akwai wanda ya ce ma ai jahilcinka ya fito. Sai na ce masa to ai daman ni ba malami ba ne. Malami kansa ma, malami ma akan kalle shi a ce ai kai jahili ne. Ashe kai wane jahili. To menene kuma shi wanda yake taƙalidi? Dama mu malaman ma muke bi. Su ne sai abin da suka ce mana. Irin abin da yake ba su haushi shine wani zubin su ma malaman sukan shiga cikin wannan ruɗin na yaɗa fake news.
Eh, akwai wannan matsala.
Za su shiga siyasar duniya misali, abin da suka doro wani ba su san shi ba suka ji ba su binkita ba sai su ga al'umma. Wannan isa ni fa bana ƙyalewa. Me isa? Saboda duk abin da aka ji a wajen malami daidai ne.
Tabbas.
To yana da illa. Idan na gani nakan fito in ce abin da aka yi kaza kaza ga fact. To amma su kuma ɗalibansu sai abin ya musu ciwo. Su a wajen su malami ba zai kuskure ba. To za ka ga mutane suna kwaɗayin jin labari ne.
Gulma.
Eh, to gulma. Kai ka ɗauka cewa mutuncinka wato credibility ɗinka ya fi wannan labarin da za ka yaɗa.